Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf. Muna alhinin sanar da ku cewa Allah ya yi wa fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausan nan, wato Jidda Muhammad Kwantagora, wadda take takawar Fulani, matar Sarkin Gabas a cikin shirin nan mai dogon zango na Labari Na, wato rasuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin jaruman shirya fina-finan Kannywood, musamman ma dai fagen gefen shirin Labari Na, wato Jidda Muhammad Kwantagora, wadda take taka rawar Fulani, wato matar Sarkin Gabas a cikin shirin mai dogon zango Labari Na, Allah ya yi mata rasuwa. Jidda Muhammad, wato Fulani, matar Sarkin Gabas a cikin shirin nan mai dogon zango Labari Na, wadda ta dai jima tana fama da ciwon gyambon ciki, wato ulcer. Ta sha fama da jinya a baya-bayan nan, wadda sai da ta shafe kusan watanni 2 tana kwance tana jinyar wannan gyambon cikin, wato ulcer. Kafin nan daga bisani dai Allah ya karɓi abinsa. To dai daga bisani ta koma ga mahaliccinta a yammacin wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan Disamban shekara ta 2025. Tabbas an yi babban rashi a wannan kamfani na Aminu Saira Movie, la'akari da kasancewarta ɗaya daga cikin manyan masu taka rawa a shirin Labari Na babi na uku da muke tsaka, babi na uku da ake tsaka da haskawa a yanzu haka. Muna da roƙon da Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. A taƙaice dai masu sauraro, mutane biyu kenan a cikin shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango Allah ya rasuwa. In ba ku manta ba, a kwanaki mun kawo muku wato rasuwan Barista, wanda a cikin shirin fim ɗin Labari Na ya taka rawa a matsayin barista wanda ya tsaya wa Samir a daidai lokacin da ake zargin yayi wa Ilham lalata. Shi ma Allah ya masa rasuwa. Yanzu kuma kwatsam ga rasuwar wato Fulani. Yanzu ga rasuwar wato Fulani, matar Sarkin Gabas, wadda asalin sunanta shine Jidda Muhammad Kwantagora. Ita ma dai yau Alhamis Allah ya karɓi abansa. Muna roƙon Allah da Allah ya jikanta, da Allah ya gafarta mata. Muna roƙon Allah da Allah ya sa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Mu da muke raye a wannan gidan duniya, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Waɗanda kuma ba su da lafiya, muna roƙon Allah da Allah ya ba su lafiya. Tabbas fa masu sauraro, wannan haka rayuwa take, kuma kazalika shi yasa ake so duk wani abubuwan da mutum zai yi ya dinga tuna akan cewa fa akwai lokacin da za a waye gari babu shi a wannan gidan duniya. Duk da dai duk wani musulmi mai imani ya riga ya san cewa akan iya tafiya, ma'ana dai mutum yakan iya komawa ga mahaliccinsa ko da lafiya ko da kuwa babu lafiya. Idan kuka yi duba da ita mutuwar wannan Jiddan, wato Fulani, wadda Fulani a cikin fim ɗin shirin Labari Na, wato matar Sarkin Gabas, mun san ba ku da labarin cewa ba ta da lafiya, amma ta kwashe kusan watanni 2 tana kwance inda ta jinya na gyambon cikin da ke damunta, wanda kuma Allah ya kaddara a sai wannan cuta nata ba na tashi ba ne, cuta ne wanda shine silan ajalinta. A taƙaice dai Allah ya yi wa Jidda Muhammad Kwantagora rasuwa ta sanadiyar ciwon ulcer, wato gyambon ciki. Kun ga irin yadda take taka muhimmiyar rawa a wannan shiri mai dogon zango a kusan kaso na uku wanda ake haskawa, wanda a yanzu haka tana gagarumin matuƙar taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri mai dogon zango. Gashi kuma Allah ya karɓi abansa. Allah kenan, kuma kazalika rayuwa kenan. Shi yasa ma sauraro, da abin da mutum zai yi ya dinga tunawa akan cewa fa akwai ran da za a waye gari babu shi a wannan gidan duniya. Sannan kuma tabbas mutuwa ba ƙaramin wa'azi ba ne, domin mutuwa ta ishe mai hankali, kai hatta da mara hankalin ma mutuwa ta ishe su darasi, domin ko mahaukaci ma ya san da mutuwa. Kuma kazalika dai masu sauraro, mun san cewa kuma tabbas kuma kun san da mutuwa. To menene zai sa ba za mu gyara ba? Menene zai sa ba za mu tsarkake zukatanmu ba? Menene zai sa ba za mu koma ga mahaliccinmu ba, mu ci gaba da bin umarni da koyarwar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi, da kuma irin umarni Da suka zo kai tsaye a cikin Alkur'ani. Me zai sa ba za mu yi koyi da koyarwar fiye halitta ba? Me zai sa ba za mu dinga gyara kurakuranmu ba? Shin masu sauraro, idan aka ce a yau ka mutu ko kuma aka ce a yau kin mutu, shin kin taɓa kanki tunani ko kuma ka taɓa yau kanka tunani akan cewa yau idan ka mutu ka san mecece makomarka? Shin ka san me zaka je ka girba? Ya kai ɗan uwa, ya ke yar uwa, muna so ku san cewa fa gidan duniya ne ake iya zama na ƙanƙanin lokaci, kuma kazalika gidan duniya ne mutum yakan iya zama, yake zama ya tsara yadda zai gudanar da rayuwarsa. Amma ita kuma fa gidan lahira, idan an tafi an tafi kenan. A gidan duniya kake da damar da zaka iya gyara lahirarka. Kada mu tsaya lokaci ya ƙure mana, domin idan muka ce za mu tsaya lokaci ya ƙure har aka tafi gidan lahira, can fa ba kaman gidan duniya ba ne, domin a can ba fa gyara kurakurai, sai dai kawai girbi. Bari mu ƙaramin misali, kamar yanzu ne ka je ka shuka masara, kuma sai ka dinga sa a rai akan cewa shinkafa ne zai fito. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi dai masu sauraro, nake so dan Allah duk abin da za mu yi mu dinga sanyawa a cikin ranmu akwai mutuwa. Sannan ita kuma mutuwa ba ta kwankwasa ƙofa, kuma kazalika ita mutuwa ba ta sanarwa, kuma kazalika ita mutuwa babu ruwanta da waye kai. No matter how ko ma waye kai ne, ka san yadda za a yi ka gyara kurakuranka tun lokaci bai kure maka ba. Sannan kuma kazalika idan mutuwa ta yi jinkiri ba ta ɗauke mutum da wuri ba, kada fa ku manta masu sauraro, akwai tsufa. Idan mutuwa ta yi jinkiri ba ta ɗauke ka da wuri ba, akwai tsufa. Za ka zo ka zauna ba ka da wani amfani, hatta 'ya'yan da ka haifa, wasu 'ya'yan ma sai su kaman kana takura musu, domin rayuwarka ba shi da wani amfani. Shin masu sauraro, duk muna tunanin wa'innan abubuwa? Wallahi dole ne sai mun guji duniya, dole ne sai muna takatsantsan da wannan rayuwar gidan duniya, domin idan yanzu kuka yi duba a cikin irin wannan zamani da muke ciki, kusan komai ƙara taɓarɓarewa yake. Gashi ana kusantan kabari, ana kusantan lahira, amma kuma kullum ƙara son duniyar ake, kullum duniyar ƙara shigowa cikin al'umma zukata take, sannan kuma kullum duniya ƙara ƙawata wasu sabbin abubuwa take, sannan kullum duniya ƙara ƙyanƙyashe wasu abubuwa daban take. Sannan kuma masu sauraro, idan kuka duba ta ɗayan ɓangaren, za ku samu kuma kwanakin raguwa suke, ba kamar da ba. A da sai ga sai ka uni ka ga gari bai waye ba, sai ka ga mutum zantalelen saurayi ko kuma ga zantalelen budurwa, ka ji an ce shekara 12 ko 15. Amma yanzu sai ga yaro ƙarami, sai ka ji ana shekaranta 15, a shekaransa 16. Kun ga kenan yanzu lokacin ya fi gudu. Bayan lokacin kuma ya fi gudu, sai kuma ya zamto duniyar kullum ƙara ƙyanƙyaso wasu abubuwa na ƙawa take yi, wanda wallahi idan ba mun yi taka tsantsan ba, idan ba mu guji son zuciya ba, idan ba mu kyautata zukatanmu ba, wallahi wallahi masu sauraro, idan kuma ba mu sanya tsoron Allah a cikin zukatanmu kuma da kawo mutuwa yau ko gobe ko an jima ba, ba fa lalle ba ne mutum ya sha da wannan rudin duniyar. Saboda idan kai duba zaka samu yadda wannan zamani ya sha ninka na baya su 20 na zamanin iyayenmu da kakanninmu. Ku yi duba kama daga tarbiyyar 'ya'ya mata, daga tarbiyyar mazaje, da yadda aka koma nuna tsiraici a waje, da yadda zina yau ya yawaita, komai fyaɗe, zina, sata, an mai da ran ɗan adam ba a bakin komai ba. 'Yan siyasa sai abin da suka ga dama suke da al'umma, sarakuna haka, wasu malaman haka, komai dai ya canza. Amma kuma a hakan ake ƙara son duniyar, a hakan ake ƙara son a ga ana ci gaba da zama a wannan gidan duniyar. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi masu sauraro, dole sai mun kula, dole sai mun gyara zukatanmu, saboda mutuwa ba ta sallama, mutuwa ba ta ba da notice. No matter who you are, ko kana so ko baka so, dole sai ka tafi. Shin in ka tafin, me ka tanadar mata? Ba kamar fa zuwa wani gari ba ne ko kuma wata ƙasa kana sa ran zaka dawo ka gyara. Ba fa ka yi oganka laifi ba ne ka ce zaka iya gyarawa, ba fa kiwo mijinki laifi ba ne ki ce zaki iya gyarawa. Idan fa an tafi an tafi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah, ya Allah, ya ubangijin rahama, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada, Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.